Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna 'Yar Kwangila na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Anna da ta ga ta dawo ko a jikinta, ko 'yar fara'a babu. Baƙin da suka zo, yaran Anna da jikokinta, tambaya suke, wace wannan kyakkyawa da ita? Anna ta taɓe baki ta ce 'yar aiki ce mara daraja, daga ƙauye take. Tunda suka ji an ce 'yar aiki ce suka ɓata fuska, kowacce ta shiga jan tsaki. Azima baki ta taɓe ta ce tashi ki ba mutane waje. An ji kin dawo, 'yar wahala kawai. Ilham ta miƙe zumbur ta yi waje abinta. Sa'an Nata suna ganin Ilham ta dawo suka tare ta da fara'a suna cewa barka da zuwa, golden girl. Ilham tana dariya ta ce yau waya aiki? Suka ce lafiya. Hannatu ta ce amma fa an yi baki, an bar ki a baya. Me ya faru? Ilham ta tambaya. Taufik ya kawo matar da zai aura. In faɗa miki, kin ga kuwa kyanta da haɗuwarta? Kowa sai da ya koka. Wannan duk yanda aka yi jinsin Larabawa ce ko Indiya. Kuna yanayi da ita Ilham, amma ta take ki a kyau da komai. Ga naira, ba ki ga soyayyar da suke zubawa da Taufik ba. Abun kallo ne. Ke kin ga Taufik yanda ya zauce a kanta? Ilham ta yi dariya ta ce wayyo, ki ce kallo ya bar ni. A sunanta? Sunanta mai daɗi Amatullah. Kai, Allah ya ba mu arziki, kuɗi sun yi, ‘yar gwamna ce. Ilham ta ce ki ce babbar harka ce. Hannatu ta ce kuɗi ta ba su Anna da yawa, ga les da atamfofi masu tsadar gaske. Baki gani ba, wajen kala 10 aka ce Hajiya Maryam ta zaɓa, Hajiya Zinatu, haka masifaffiyar nan Hajiya Asma'u. Ke kin ga yadda suka dinga ji da ita, sun ga 'yar gwamna. Har yanzu kullum sai an yi zancen Amatullah, ana faɗan kirki da hankalinta. Kin san su babu ruwansu, kuɗi ya rufe musu ido. Ilham, ke kin ga irin takun da take yi na isa daga dara? Da gani gaba ɗaya a Turai ta rayuwa. Lokacin ma wai sauri take yi za ta tafi Germany ko ina oho dai. Ilham a ranta tana ta dariya ta ce ki ce ya iya zaɓe. Ke dai idan ana sallah ba a magana. Ta tafi da imanin kowa. Duk iya yin Taufik sai gashi girman kai. Sai gashi girman kai babu, an zage ana nuna ƙauna. Ilham ta ce wai duk girman kan Taufik ina ya kai shi? Cap, an ga mai zafi ya sauke shi tuni. Ai kin dawo za ki dinga jin labarin Amatullah kullum a gidan nan, 'yar gwamnan Jigawa State ce. Ilham ta ce ai ko ina son Taufik, zan dage kafin 'yar gwamna ta aure shi ya fara aure na. Baki Hannatu ta buɗe ta ce ba ki da hankali, me Taufik zai ci da ke kina 'yar talaka? Ke ki tsaya ki ji, ki daina ɗaukan kanki wata. Dan ana cewa kina da kyau, ba ki kama ƙafar Amatullah ba. Ilham ta ce ki daina ja da ikon Allah. Ai wallahi Taufik ba zai aure ki ba, me zai ci da ke? Ko da wasa su Anna ba za su bari ba. Kin ji na rantse ma, idan kuma kin aure shi to zan yi azumin kafara. Na yarda. Dariya Ilham kawai ta ce to shikenan. Ai Allah zai nuna mana lokacin. Amin, cewar Hannatu tana fari da ido ita mai gaskiya. Yara maza na Zinatu, Maryam, Asma'u, su Ahmad, Fauza, Fu'ad da Jabir tunda suka ga Ilham suke gulmar kyanta. Fauzan ya ce kyan yarinyar nan gidan kuɗi da naira. Ai ni duk kyan yarinyar nan matuƙar 'yar gidan Malam Shehu ce to ba abin da ya haɗa ni da ita. Kai ni fa duk wacce bata fito daga gidan naira ba irin Amatullah ta Taufik to wallahi ba zan aure ta ba komai kyanta. Amma duk munin mace aka ce 'yar wani ce to ina son ta. Fu'ad ya ce ko abokaina ba ni da talaka, kayan wahala ne komai sai dai a taimaka musu. Bayan kwana 5 ana shirye-shiryen tura manyan Taufik neman auren Ilham, wato Amatullah. Mujahid ya kira Ilham wacce a lokacin mararta take ciwo sama-sama. Bata san dalili ba tunda ita bata fara period ba. Ilham ta ɓuya tare da ɗaga wayar ya ce fito an jima ƙarfe 4 zan ɗauke ki, akwai wani plan da za mu shirya a guest house ɗin Taufik. Yana can yana jiran mu. Ilham ta ce to sai na fito. Ƙarfe 3:30 ta shiga ɓangaren Anna, lokacin ba kowa daga Anna sai Hajiya Zinatu. Durƙusawa ce ta gaishe su, Zinatu ta daka mata tsawa. Ke da Allah matsa daga kusa da ni. Ku 'yan ƙauye ba ku da aiki sai gaishe-gaishe na banza.
Mene Anna ta tambaya da hantara. Ilham ta matsa can nesa ta ce, dama maganin ciwon ciki zan siyo. Haka aka iya, Allah dai ya sa ba karuwanci ake fita yi ba. Sai kin dawo, iyakaci idan kin yi ciki na kai ki ƙauyen ku, cewar Anna. Ilham ta ce Allah ma ya kiyaye, ta fice. Zinat ta ce inye ka ji yar iskar yarinya, lalle Anna kin yi sake. Wallahi ai irin wannan kwashe shegiya zaki yi da mari. 'Yar iskar yarinya ce ba ta jin duka, cewar Anna. Ilham dai hijab ta ɗaura a saman atamfarta ta fice da sauri bayan ta yi sallar la'asar. Tana fita Mujahid ya ɗauke ta zuwa guest house ɗin Taufik. A can ta iske Taufik ya ɗau wanka cikin farar shadda ya sha kyau. A ranta ta ce guy ɗin nan yana ɗaukan wanka. Yana abin da yake so a ƙasar nan. Ba su daɗe ba suka shirya abin da za su shirya. Mujahid ne ya ce ka kai ta gidan Abba. Ok Taufik ya ce. MJ ya wuce abinsa ta kalli Ilham sama da ƙasa, ƙaton hijab ta sa har ƙasa. Yana hango wando a ciki da alama ƙananan kaya ta sa. A ransa ya ce tana son English wear. A hankali ya ce mu je. Wajen wata haɗaɗɗiyar motarsa baka suka nufa ƙatuwar gaske. Gaban motar ta shiga ya zauna a mazaunin direba a nutse wa motar key tare da kunna kiɗa. Ga AC tana buso sanyi. Kawai ya ga Ilham yau ba ta walwala ko kaɗan. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce ko akwai damuwa? Kai Ilham ta girgiza alamar a'a, kawai dai bana jin daɗi. Mara ta ke ciwo tun jiya kuma sai in ta jin masifa kawai. Ni yanzu neman wanda za mu yi faɗa da shi kawai nake. Yau tun safe masifa nake ji. Taufik ba kunya ya ce period kike yi ko za ki yi? Ilham ta san me yake nufi, kunya ta kama ta ta ɓoye fuskar ta can gefe. Ta ce me ya haka kuma? Taufik ya san ta sani ko tunaninta ba zai iya faɗa ba sai kawai ya ce ai kin san me nake nufi. Ilham a fili ta ce yau na shiga uku. Ta ɗaura hannaye a kanta baki buɗe Taufik yake kallon ta yana tuƙinsa. Kai baka jin kunya ta ne? Tsaki Taufik ya ja ya ci gaba da tuƙinsa a cikin nutsuwa. Wani kemis ya kai ta ya siyo mata duk abubuwan da za ta buƙata ya ce gashi na ai dai kin san yanda za ki yi ko da yanda ake amfani. Ilham ta ce na gane, malam ya koya mana a makarantar allonmu. Ai manta na yi, yanzu ni ma na fara. Kai Taufik ya ɗaga mata kawai. Sai ko Ilham ta ƙyalƙyale da dariya tana alhamdulillahi. Dama ana ta yi min iya yi an raina ni wai ni yarinya ce. To gashi mahaƙurci mawadaci ni ma Allah ya azurta ni. Kai yau sai na kwana ina murna. Ta ce kuma ba zan yi sallah ba ko sai na gama an yafe min. Taufik ya ce i. Ilham ta ƙyalƙyale da dariya ta ce ka ce wayata yau ta shiga uku. Zan ta dannawa. Ba sallah zan yi ba zan huta ina shanawa ta. To azumi ma in ya zo zan sha. Bayan watan sai na rama ko? Taufik ya ce i. Ilham ta ce wu ni za a ga girki wallahi iri-iri da azumi. Haka zan ta cin abinci ina kallon su Anna. Fita to ki je ni kar ki ɓata min mota. Ta ce kai ya Taufik kai matsala ta da kai ba ko kunya. Tana zuwa gida ko toilet bata shiga ba aka ce wai Ilham ta zo in ji Anna ta wanke mata toilet. Ilham ta ce yauwa ga dama ta zo wacce zan kuntata wa Anna. Nan ta ɗauki abin da za ta buƙata. Ta fita da sauri. Anna ta ce yauwa maza ki wanke mun toilet su Azima sun kusa dawowa daga yawo na san wasu a toilet ɗina za su yi wanka. Ilham tana murna ta ce an gama Anna. Ta faɗa toilet. Ko taɓa toilet ɗin ba ta yi ba bare ta wanke, kawai wanka ta tare da wanke abin da ta ɓata. Dan iya shege Ilham ko ruwa bata kora ba kawai ta yi face-face da toilet ɗin. Wankan ma a gefe ta yi matsa can don kan ruwa ya tafi da inda ta ɓata. Tsaf ta shirya jikinta ta ce Anna an wanke shi fes yana nan ragas yanda jikokinki za su ji daɗin wanka a ciki. Tana faɗa ta yi waje abinta. Anna har dare bata shiga toilet ba bare ta gani. Har su Azima suka dawo ba su yi amfani da toilet ɗin ba. Hajiya Asma'u ce kaɗai ta buɗe toilet ɗin da niyyar yin wanka. Da sauri ta saki salati ta wanke ƙofa ta wuce wajen Anna. Tana Anna shiga ki ga toilet kamar an yi ɓarin ciki. Anna ta miƙe ta ce ɗazu fa Ilham ta wanke toilet ɗin nan tas. To sai dai idan su Azima ne suka ɓata toilet ɗin da ƙazantarsu. Dama sangartattu ne su. Anna tana buɗe toilet da ƙarfi ta ce me zan gani ni yau? Na shige su. Ko kisan kai aka yi a toilet ɗin nan? Sai ka ce mahauta ko gidan 'yan mafiya? Ai ko wallahi su Azima ne Su zo su gyara da kansu, na gaji da kiran 'yan aiki su gyara min. Su Azima da su Mujahida suka ce wallahi duk su ba sa period. Yau ba za su gyara wa jinin, yau ba za su gyara ƙazantar wata ƙatuwa ba. Ko a gida bana cas bana as. Azima ta ce bare kuma ni. Anna ta dinga masifa, Hajiya Zinatu ba ta son ana yi wa yaranta faɗa. Akwai ta da son yara. Haka ta haƙura ta shiga toilet ɗin ta wanke da kanta tana toshe hanci. Bayan sati 2 ana saura kwana 2 za a kai kuɗin auren Ilham. Ta san ana kai kuɗin bikin ko wata ɗaya ba za a yi ba, za a yi bikin da Taufik. Saboda haka Ilham ta ce ya zama dole na yi abin da Anna za ta kore ni daga gidanta baki ɗaya. Tana sani cikin dare ta lallaɓa ta saci sarƙar gwal ɗin Anna manya kala uku ta kai ɗakinta. Anna da son kuɗi kullum sai ta duba dukiyarta da kadarorinta. Tana tashi ta duba ta ga babu guda uku. Ta kurma ihu wanda ya ja hankalin su Hajiya Zinatu suka fito da gudu. Anna ta ce wallahi ba zan lamunta ba. Ɓarayin yaran ku sun min sata. Babu wanda ya taɓa yi min sata ko a cikin 'yan aikina sai da kuka zo. To wallahi duk wanda ya ɗauka ya fito da ita ko na yi caji da kaina. Kowa ya ce bai ɗauka ba, nan Anna ta bi jikokinta da yaranta ta caje kayansu da jikinsu amma babu komai. Ta sa aka tara 'yan aiki kaf za ta fara caje su. Taufik ya shigo gidan da wata tsaleliyar motarsa sabuwa Mercedes ce. Dama ya san plan ɗin Ilham da ta haɗa saboda a kore ta. Azima da sauri ta ƙarasa inda Taufik yake fitowa daga mota ya sha wankan wani yadi dark brown. Azima tana kuka ta bashi labarin satar da aka yi. Taufik ya nuna bai san komai ba yana ta ba su haƙuri. Yana abu a hankali za a gansu insha Allah. Azima ta ce ya Taufik, bebinka Amatullah tana kama da waccan Ilham ɗin. Ka san na kalle ta sosai. Taufik ya yi murmushi ya ce haka masu Mujahid suka ce suna kama. Amma ya Taufik za ka aure ni a ta biyu ko? Ka ga na yi haƙuri sosai ina son ka wallahi. Ki ci gaba da addu'a, cewar Taufik ya wuce gaba abinsa. A baya ta bi shi tana shagwaɓa har suka ƙarasa inda 'yan aiki suke. Su Ilham za a caje su. Taufik har da masifa yana faɗa yana cewa ku fito da shi wallahi tun kafin na ɗauki mataki a kanku. Anna ta ce kar ma su fito da shi, ta miƙe tare da fara caje su ɗaya bayan ɗaya. Har cikin riga ake dubawa ko za a ɓoye a ciki. Kan Ilham aka zo sai noƙewa take yi, Anna cike da masifa ta ce saki jikinki munafuka. Ta bi ko'ina tana taɓawa a jikin Ilham. Ilham tana ta jin kunya tana zamewa. Ilham ce ta ce ni fa ban gane ba Anna, sai wani tattaɓa ni ake yi. Tsohuwa da ke sai ka ce wata 'yan lesbian. Ya za ki dinga yi min haka? Ke ba miji ba balle in ce kin biya sadaki. Duka Anna ta ɗirka Ilham, Ilham ta saki ƙara tana zamewa. Anna ta kawo ta ce kowa an caccaje shi kaf ciki da waje amma ke ce za ki tsaya kina yi wa mutane iskanci? Me a jikinki da ni ba ni da shi? Ni in ni ce ga na a taɓa ko ina meye? Ai ba ni ne sata ba. Katse ta Ilham da ta ce a'a ke wa zai tsaya na tattaɓa miki jiki, ai kin yi expire. Ni kuwa sabuwa ce gadagal yanzu nake tasowa. Ki ce in taɓa naki me zan ji in na taɓa? Duk kin riga kin wani tamushe. Dariya aka dinga yi, Anna sai masifa take yi an ce ta tsufa ba ta da amfani. Bayan an gama caje su ba a samu ba, Taufik ya ce Anna ki duba ɗakunan su. Anna ta ce yanzu kuwa. Suka wuce kuwa bedroom ɗin kowacce aka duba babu. Ana zuwa na Ilham aka samo su a ƙasan katifarta. Anna ta ja ta ce yau kafin a kore ki sai na sa kowa ya zane ki a gidan nan. Binciko Ilham suka yi da kayanta baki ɗaya aka watso mata tsakar gida. Ilham idonta ya ciko da hawaye yadda kowa a cikin iyalan Anna ke dungure mata kai suna rankwashinta suna zaginta. ‘Yan aiki ma haka an haɗu a kanta. Anna ta finciko da ta da jefar da ita ta faɗi a ƙasa, gwiwarta ta kuje. Anna za ta sa a zane Ilham kafin su kore ta. Taufik ya haɗe rai ya ƙaraso inda Ilham take ya ce ɓarauniya. Anna za ta sa a fara dukan Taufik ya ce Anna yaushe za ki ɓata lokacinki akan wannan 'yar ƙauyen talaka? Ai ku sallame ta kawai ta tafi, za ta fi jin zafin hakan saboda ta rasa aikinta ba ta samun kuɗi. Hajiya Zinatu ta ce haka ne wallahi, ta ƙarata 'yar tsiya. Ta je can ta ƙarata 'yar matsiyata tunda an ga sarƙoƙin ai shi kenan. Tashi ki bar mana gida.
Da gudu Ilham ta kinkimi Ghana must go ɗinta ta waje da gudu. ‘Yan aiki suna ta mata ihun ɓarauniya. Tana fita Taufik ya ce wallahi ta bani haushi. Ba na son mutum ɓarawo, gida zan je na huta, gobe na dawo kawai. Anna ta ce je ka ka huta kar ta sa maka ciwon kai. Taufik mota ya shiga da sauri ya bar gidan Anna. Hanya Taufik ya miƙe yana kallon hanya sai da ya nisa ya hango Ilham tana jiransa jikin wata bishiya. Gilas ya sauke tare da yin slow da motar ya gangare. Ta zaga da sauri ta sa jakarta a baya ta shige gaba da sauri ya ja suka tafi. Sai dariya suke sheƙawa, plan ya hau daidai. Su Mujahid suna guest house suna jiran su, sai duba agogo suke yi. Suna ganin mai gadi ya buɗe gate suka hau murna da tafi. Sadiq ne ya ɗauki jakar Ilham ya ce, bauta ta ƙare, an shaƙi iskar ‘yanci. Dariya suka yi gaba ɗaya. Taufik ya ce saura kaɗan ta ci duka wallahi. Ta ce wallahi na kusa fa kuka. Kun ga yadda suka yanyame ni daga mai rankwashi sai mai mazgata. Dariya suka yi. Su Mujahid tafiya suka yi gida, sun ce sai dare za su dawo, daga ni sai Taufik a falo. Akwatin first aid ya ɗauko ya ce mu ga gwiwar taki. A hankali ta ɗan kwaye siket ɗinta zuwa cinya tana zaune a saman kujera. Ƙasa ya dawo gabanta wajen yana ɗan fitar da jini kaɗan. Wani ruwan sifiri da kwara nan take zafi da raɗaɗi ya sa ta saka ihu. Kallon fuskar ta ya kaɗan ya wanke mata wajen sannan ya manna filasta a wajen. Bayan ya shafa mata wani magani. Gashin kansa da fuskarsa kawai take karewa kallo yana burge ta. Bayan ya gama ya maida akwatin sannan ya dawo zai tafi shi ma. Ya ce kar ki manta banda fita ko da wasa. Saboda kar a samu matsala. Insha Allah ta furta. Fita yana cewa Mujahid zai kawo miki abinci. Ta ce to na gode. A saman kujerar ta kwanta bacci ya kwashe ta, baccin da ta yi ba shiri. Bata kwanta daidai ba, wuyanta kamar zai karye. Yamma Lis bata tashi ba tunda ba sallah take yi ba. Taufik ne ya shigo gidan ya dinga buga mata ƙofa ta buɗe amma shiru. Kawai ya buɗe da kansa ya shiga ya hango ta a saman kujera tana bacci. Kanta a lanƙwashe sai bacci take yi. Taufik ɗaukan ta yayi kamar jaririya ya kai ta ɗaki tare da kwantar da ita. Ilham ta ji sanda ya ɗauke ta amma kunya ta sa ta kasa buɗe idonta. Sai da ya dawo falo ya zauna yana kallo sannan ta miƙe tare da shiga banɗaki. Wanka ce kawai ta fito ta shafa lotion ɗinta cikin wanda Hajiya Maryam ta haɗo mata a matsayin Amatullah 'yar gwamna. Cikin dogayen rigunan da su Sadiq suka siya mata ta sa fit ɗin. Ta ɗaura ɗankwali ɗaurin zamani yanda ake yayi a yanzu. Jikinta ta da turaruka ta fito falo cike da nutsuwa. MJ ta iske shi da Taufik suna ta cin abincin takeaway ɗin da suka yi. MJ ya ce wannan sai ka ce yau aka ɗaura auren irin kyau haka. Dariya Ilham ta kawai ta zauna a gefen Taufik kusa da shi ta yi shiru tana kallon su. Suna game iri-iri bayan sun gama cin abincin. Ga abincin ki fa kin yi shiru yau lafiya? Kamar baki da lafiya Mujahid ya tambaya. Murmushi ta kaɗan ta ce ba komai kawai bana jin daɗi ne sosai. Taufik kuwa ya san me ke damunta. Saboda haka shi yasa bai kula ta ba. Shiru Ilham ta yi kamar ba ita ba. Duk ta damu kanta. Mama MJ ce ta kira shi a waya ya tafi ya bar Taufik da Ilham. Kallon Ilham ya kaɗan ya ga ta sake kwanciya again. Bai ce mata komai ba. Zubairu Rocket yana tsaye Anty Halima tana ta faman zazzaga masa bala'i. Sai zaginsa take yi. Kamar za ta cinye shi. In ba kaddara ba me zai sa na auri miji irin ka lusari? Me ka taɓa tsinana min? Idan an haife ka, idan kai ka cika, ka sake ni. Murmushin takaici Zubairu ya saki ya ce, ai ni ba na sakin mace in dai akan na sake ki ne, to sai dai ki yi abin da za ki yi Halima. Me kike so na yi miki? Iya ƙarfina ina kawo muku abin da za ku dafa. Garau garau. Garau garau kullum fa muke ci. Kuma yau ma ita za mu dafa? Anti baki na kumfa ta ce ni da yarana wallahi ka san da gata na ka auro ni. Ban san ƙaddarar da ta sa na aure ka ba. Zubairu ya ce to ya za ki yi? Kin ga santalelen saurayi ɗan gayu ga iya tsari. Yaro ɗan Fulani nan kika ruɗe a kaina. Har kuka kike min akan lalle na turo dangina a yi auren kin matsu. Ki ganki a gidana. Halima ta ja tsaki ta ce wannan har gida ne? Gidan ƙasar? ‘Yan ƙauye kawai ina birni na zo wannan rigar? Tir na cuci kaina. Kuma bari ka ji da kake cewa wai na mato a kanka.
Har kuka nake yi a yi mana aure? To roket ɗin 'yan ƙarya, ka fara harbo ƙarya kenan. Ni wallahi farkon gani na da kai wani ɗan yaro na ganka, duk yunwa ta gama maka illa. Ni da wasa muka gaisa a kasuwa, abokinka Ya'u shi ne ɗan iska, domin shi ya haɗa mu. Ina 'yar birni, ina ni ina kai, yanzu ne fa ka girma. Zubairu ya ce to sai ki koma baya ki dube ki, yaya kike a lokacin? Gefensa da gefensa ya kalla ya ga su Bilki sun tafi makaranta tuni, sanda na auro ki ma ko ƙirgen dangi baki fara ba, kawai dan dai ina son ki ne. Ba dan Allah ya sa dai na haƙura na aure ki ba, ai da kin san kina nan ba a san hannun wanda kika faɗa ba. Nan dai suka yi ta masifa a gida ba ji ba gani. Zubairu zuciyarsa ta ɓaci, duk yanda ya so ya danne fushinsa ya kasa. Bai san sanda ya ɗauke Halimatu da mari ba ji kake tas. Nan take ta faɗi ƙasa ta kife kamar ta suma. Ya fice abinsa. Lokacin da anti ta farfaɗo da ihu ta ɗauki wuƙarta ta yanka kayan miya, tsuminta ya motsa tana kirari da ihu da ƙaraji ta fice da gudu zuwa ƙofar gida. Tana sai na kashe ka wallahi, ni ce ajalinka. Ta duba ko ina babu Zubairu, ya mata nisa. Gida ta koma tana huci. Su Bilkisu ne suka dawo daga makaranta. Rukayya ta ce anti yau ma faɗan kuka yi da Abba, na ga kina kuka. Anti ta ce ai faɗa muka yi, sai na yanka shi, kashe shi zan yi kowa ya huta. Bilkisu ta taɓe baki ta ce anti ban ga amfanin shan maganin taurin ki ba. Kullum Abba sai ya dake ki amma taurin naki bai ƙara miki komai ba. Sumar da ke ya fice sai ki zauna a gida ki ta faɗa kina kirari kina wasa wuƙa. Ki daina cewa za ki kashe Abba, wallahi idan ya mutu hukuma ba za ta ƙyale ki ba. Wani wawan yanka Halimar ta kawo wa Bilkisu, Allah ya sa ta goce. Wuƙar ta same ta kaɗan. Da gudu yaran suka miƙe su huɗu gaba ɗaya suka faɗa ɗaki suka dannake suna ihu. Anti za ta yi kisa, a zo a taimake su. Ashar ta riƙa ɗura musu tana ihu tana kirari tana cewa kuma shi ma zai zo ya same ta. Su Bilkisu suna daga ciki suna jin anti. Yaran su biyu su Sa'adatu suka fashe da kuka wiwi. Allah sarki. Anti tana haki tana wani ciccijewa kamar namiji tana kumbura tana hura hanci. Har ta gaji ta lafa da kanta ta daina ta dawo ta fara wanke-wanke da shara kamar ba ita ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.